Alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Alamu wani gida, barkanmu da gajiya, barkanmu da hantsin Lahadi, fatan kowa da kwana lafiya. Ina mai gaishe ku. A yau Lahadi, yau shine rana tana da kwana 5 akan a burji. A wannan burji shine tana kan burjin Sumbula, shine take da kwana 5. Domin kuwa Allah subhanahu wa ta'ala da cewa a wala qad ja'alna fis sama'i burujan. Allah ke cewa hakika mun sanya burji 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 a cikin sama, shine guda 12 ɗin nan. Kwarai ko wanda taurari suke taskini, masaukai na taurari. Allah ke cewa wazayyana mun kuma ƙawata ta linnaziri ga masu kallo. Sai mu kalla sai mu ga sama ga tanan ta sha ado ado, taurari daban-daban iri iri, wasu masu kyalle kyalle, wasu masu haske dum, ga sunan ga sunan, ga manya ga ƙananan. Allah ke cewa kuma a waje a wa hafiznaha, kuma sai muka tsare ita sama min kullu shaytanin, ga dukkan shaytan da rajimi jefaffe, illa man sarqa sama, sai dai wa'ina da suke zuwa suke sato ji ji ji, suna satowa suna satowa, suna jin sauraron maganar mala'ikun Allah. In suka ji zancen mala'ikun Allah sai zo suna gama bokaye a nan duniya, bokaye suna ba da labarai haka haka dan a yaƙi annabawan Allah. To Allah tabaraka ta'ala to sai ya hana jinnu zuwa wannan sararin samaniya dan su rinka jin zancen na mala'iku. To Allah ke cewa a na'am a fa'ata ba hu shahabun mubin, ai to shikenan sai a bi shi da tauraro mai haske bayyana, sai muga tauraron gashi ya bi haske tawu har mu ce mashi ko a to ai tauraro ne wani yake tashi fawu, sai tashi sai doke wancan aljannin can, wani ya narke, wani ya zama kuturu, wani ya zama gurgu, wanda ya narke sai ya zube a dauji, sai ganshi ya zama fako, dauji ya zama fako, ko kuma ya zube a malale akan dutse. Shi yasa sai ga an ana fitsari a wajen nan sai ga suna cutarwa, a'udhu billahi. Wanda suka samu na ƙasa ko suka zama guragu makafi, suka samu mummunan ayu, ba su koma cikin yan wasu sojinnu, sai su shiga cikin ramin tururuwa, ramin tsuntsa, ramin kwari da cikin kogo, dutsuna, kogon ramuka, sai su shige. To sai su rinka mutum aibi idan ka je kai najasa a wurin. Shi yasa aka kiyaye, ake kiyaye najasa yin fitsari ko bayan gida a cikin rami rami da koguna koguna, sakamakon irin waɗannan jinnun nan sukan aibata ɗan adam irin wannan. To Allah tsare, Allah ya kiyaye. To shine wannan burji guda 12 Allah ke magana sa burjin, sakamakon burjin nan yana da muta'alliki da kowane ɗan adam a duniya, kowane adam zakaran ƙwaƙunsa duka yana muta'alliki da shi wannan burji ɗin nan. To Allah tsare kuma Allah ya kiyaye. Kuma kar manta ta nan ne dai a wayannan masu zuwa duniya wata ta nan dai suke bi waɗannan su burje ɗin nan, su wannan manzale manzale da ta nan suke auna su auna su auna su auna a shekara, gashi ga wannan wata, ga wannan sa'a, ga wannan daidai kan burji, ga daidai kan wannan falaki, sai a zaci a tafi, sai a samu nasara kuma ƙwarai cikin ƙudurar Allah tabaraka wa ta'ala. To Allah tsare, Allah kiyaye. Wai shine wancan wata shekaran kwanakin baya har Yahudawa suna neman su yi musulmi gori, wai musulmi ba su da amfani, la ilaha illa sai na rasulullah, wai musulmi ba su da amfani, su ma kan musulmi ma kamata tarkace ne a duniya. Wani ba mu da amfani ba Yahude shine yanzu mun taɓa jin Kirista yayi wannan magana. To amma ba Yahude ke su la'anannu ne, masu tsaurin zuciya ne, har suna cewa to ai musulmi ma ba su da amfani. Har ba Yahude ya kai yana gaya ma wai musulmi, wani yana gaya ma duniya to ai musulmi ba su da amfani duniya, musulmi ba wani gudunmawa da musulmi ya ba duniya. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ba Yahude ne dake maki musulunci ne malam, shi maki komai shiga garawa yake yi, in ka tada ruwa masa ce ai kura ne, kura ne ma. To haka Yahuda suke. Duk wa'annan amfanin ci gaba na duniyar nan da aka samu na duniyar na irin kere-keren technology da na'urar nan masu fitar da haske ɗin, masu fitar da inji da hayaki din, dukkan daga musulunci ne aka samu, daga musulunci ne aka samu, ba wai daga littafai ne na Yahudu ba. Mu ji da kyau, ba kuma daga Yahudu littafai ne wai na Kiristoci ba, a littafai ne daga littafin namu na musulmi, daga Alqur'ani. Wa'annan ayoyi malamai suka yi mana istinbadi, su suka rubuta su a littafai dima dima, littafai da wurin taurari da wurin saukansu, inda rana take da inda wata yake jawala, duka malamanmu na musulunci da suka yi istinbadi Alqur'ani aka fitar da su, aka sa su. Yahudawa ba su da nashi, babu ba su da nasu wani istinbadi nasu da littafi a Taura da suka yi istinbadi suka fitar da abubuwa na technology, ba su da shi. A Kiristoci ma ba su da wani abu na abubuwa na technology da suka yi istinbadi a cikin littafin na Linjila na Annabi Isa alaihi salatu wasalam suka yi istinbadi, duniya take amfani da shi, duka na musulunci ne. Menene ko dalili? Kafin zuwa manzo Allah, me yasa Yahudawan ba su yi istinbadi suka fitar da nasu abubuwan kere-kere na technology ba? Me yasa ba su yi ba? Ai ga suna kera zinariya da komi da komi, zinariya suna kera zinariya, suna da kuɗi da komi, me yasa amma ba su fitar da nasu istinbadi ba? Ba su da shi. Su ma kiristocin kafin zuwa manzo Allah me yasa ba su yi ba? Kuma bayan zuwa manzo Allah din me yasa ba su fito a cikin nasu a Linjila ba su nasu istinbadin ba? Ba su yi ba. To Allah ke ga manzon Allah a su Yahudawa wa'annan mujrimai ɗin nan, Allah ce fa bima naqalihim misaqihim, dan saboda warware nasu da alƙawarinsu da Allah da suka yi, suke warwarewa, suka ce za su ringa girmama manzannin Allah, za su ringa mutunta su, suka warware wannan alƙawari. Allah ce la'anahum, Allah ce muka la'ance su Yahudawa, Allah sai tsine musu albarka.
Allah ce wa ja'alna qulubihim qasiyatan, muka sanya zuciyarsu ƙeƙashashiya, zuciyar bai hude ƙeƙashashe, ƙeƙasashiya. Gashi nan muna ganin ƙeƙashewa, ko da abin da muke ta gani suna ta ƙeƙashewa, rashin imani, rashin imani. Duk duniya wanda ba mai irin wannan sai ba Yahudi. Sakamakon ko haka Allah ce wa ja'alna qulubihim qasiyatan, muka sanya zukatansu ƙeƙashashiya, ba ta da imani. Haka suke Yahudawa. Allah ma ke cewa ma yuharrifuna kalma an mawadihi, suna cancanza kalmomin Allah daga barin bagiran nan nasu, yanda Allah ya saukar da wahayi ga manzannin Allah na littafi na, sai su rinka canzawa kalmomin Allah da ba su da iyaka, amma sai su goge kalmar Allah, sai sa nasu zance nasu na Yahudu, nasu na malamai sai sa zancen su na Yahudu. To ina ko za su samu istinbadi? Shi yasa ba su da komai nasu, wani abu nasu na istinbadi ake na technology na cigaba, Yahudawa ba su da shi. Haka ma Kiristoci ba su da shi. Saboda ko yuharrifuna kalma an mawadihi, suna canza kalmomin Allah daga bagiran da Allah sai su goge shi, sai sa nasu na san zuciya, nasu na san zuciya. Ko ina za a buga istinbadi a samu wani abu na technology na kere-kere? Babu. Shi yasa ba su da komai Yahudu, saboda mugun kai da su da mugun sharri su. Mu duba mu ji irin wani ababe na Yahudu. Allah ke ga manzon Allah Qur'ani, gashi nan ɗabi'arsu ne Yahudawa. Allah cewa ma wana su hazzan, suka bar dukkan wani rabo mimma zukiru bihi, wanda muka ambata musu shi a cikin littafin su, duk suka bar shi, duk suka bar shi, suka goge shi, suka bata, suka bata. Shi yasa ko na bayan su malaman su sun kama karatun Attaura, suna ka Linjila, Attaura, suna karanta bogi ne. Duk zancen na Allah na gaskiya da an gogoge, sun caccanza, sun goge, sun goge, duk sun sa na son zuciya. Duk kalma Allah da Allah ba da istinbadi, ga yayi bayani ga yanda za a samu istinbadi, sai su malama saboda miyagu ne Yahudawa, zuciyarsu ta kekashe da Allah ce yuharrifuna kalma, sai su goge shi, sai sa na son zuciya. Shi yasa na ba su ko sun zo ba su yin istinbadi, ba su iya fitar da natijan abu, ba a iya fitar da sakamako. Amma kuma ko na fara Alqur'ani fa, Allah ce ko inna nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun, so su bata mana, Allah ce mu ne za mu tsare shi. To shine cikin Qur'ani ne malamai suke ta mana istinbadi, aka fitar da wannan ababen, aka fitar da dawaran na agogon nan, shine wani burji nan guda 12, kirgan da muke gani agogon nan burji ne ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida nan zuwa 12 nan, ƙirga ne na burjin nan guda 12. Wa'annan shine aka zuba wannan taurari al-musayyaratu din, aka zuba su, aka zuba su. Wannan kifta suka saka din shine tafiyan a rana, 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 tafiyan ta 1, 2, 3, haka tafiyan rana, tafiyan aka sa shi. Wane ne wannan? Duka malamanmu ne bayin Allah, daular Andalus, su ne suka yi wani suka zuba shi a littafi. Yahudawa suka ƙwace, suka ƙwace, suka je suka dinga istinbadi, suka dinga istinbadi, suka dinga nazari shekara bayan shekara, shekara bayan shekara. To haka abin da ya faru kuma ya faru. Malaman bayan Allah sufaye, su kuma dama al-ma'arifin Allah ne, suka koma kuma kan ibadan Allah. Madadin a su koma can kan wancan kere-keren shagalin duniya, a shikenan aka bari su wa'incan suka kwashe suka dinga wannan ababe na shagalin duniya. Amma Yahudawa da Kiristoci ba su da nasu, duk na musulunci ne wannan abu, duk na musulunci ne wannan abu. Kware kuwa ba su da shi, ba su da shi. A bisa faɗin wannan kalmar Allah tabaraka ta'ala, ba su da shi. Inda suna shi kuma, to kafin haka din me yasa ba su yi ba? Sai bayan shekara 800 da ta gabata, shekara 1250 suka yi yaƙace ba a daular Andalus, aka ruguza daular. Sai suka je suka dinga nazarce da nazarce littattafan da suka sace, sannan suka dinga wani abubuwa na istinbadi. To me yasa kafin haka din ba su nasu kere-keren ba? Suka dinga nazari, idan wannan ya mutu sai wannan ya hau kan abin da ya bari, haka haka har suke fitar da abubuwa kere-kere. Duk menene? Duk da istinbadi ne littattafan nan namu da aka fitar. To Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Ma da ina gaishe ku Nurul Haq News, da fatan kuna lafiya, alhamdulillah.